Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. A haka rainon Mahamud ya koma hannun amaryar nan tasa har Allah ya bata nata, duk ta hada tana rainon su don kusan tare haihuwar ta zo musu. Watanni 8 ne tsakanin Mahmud da kanwarsa, wato diyar amarya. Ɗaukaka kam Allah ya ba Muhammad, don a halin yanzu duk dangi sai ji ake yi da shi, ana rabin nuna shi a matsayin ɗaya daga cikin family, ko kunya ba sa ji. Duk yadda mahaifiyarsa ta so hana shi yayi wa 'yan uwan nasa ɗawainiya, ƙi yake yi, dan ya ce idan bai musu ba wa zai musu, kamar dai shi bai da zuciya a ƙirjinsa. Yana matsayin birgediya matarsa ta kuma haihuwa, haihuwa ɗaya har guda huɗu. A wani lokaci ɗansa Mahmud ya kai matsayin karatu a secondary school, har wani lokaci aka haɗa wa 'ya'yan nasu excursion a makaranta zuwa wani nature reserve. To sun tafi lafiya ƙalau, a hanyar ta dawowa ce ta Allah ta kasance akan wasu 'ya'yan, ciki kuwa har da Junior Mahmud. An yi makokinsa, an yi kuka har an gode Allah. Bayan wannan rayuwa ya ci gaba da wakana. Ɗaukaka kam Allah ya ba Muhammad, ga yara ga dukiya, amma idan ya tuno babban ɗansa haka zai ci kukansa a ɗaki ya gode wa Allah. Rayuwa na tafiya har 'ya'yansa guda biyu mata suka yi aure, ya rage biyu ƙanana. Ya samu ɗaukaka da sanayya da yawa, ya je ya sauke farali babu adadi shi da family ɗinsa. Dama ƙaninsa Murtala ya yi aure har da 'ya'ya. Mahaifiyarsu kuwa ta yi enjoying fruit of her labor. Duk Allah ya azurta ta ta fanni daban-daban, gidaje, motoci, dukiyoyi, uwa uba kuma lafiya. Akwai lokutan da barayi kan shigo mata, to idan suka zo ɗin har 'yan hira suke yi da su kafin su ce da ita, "Mama, a ba mu mu tafi." Haka za ta ɗauki jakar gwalagwalanta ko kuma na kuɗaɗe ta miƙa musu, duk kuwa da akwai sojoji a gidan. Amma tun farkon zuwansu da suka zo aka buɗe wuta, ta hana a rinka taɓa su don suna mata barazanar za su taɓa mata ɗanta, wato Tafida. Shi yasa take ba su a duk lokacin da suka buƙata. A daidai lokacin da aka ƙara masa matsayi zuwa Major General, ba a jima ba ya kai matakin Lieutenant General, daga nan kuma ya kai General abinsa. To a wannan lokacin ne ya ga amaryarsa, ya nuna interest ɗin aurenta. To tun a lokacin ne matar tasa ta fara ɗaga masa hankali kamar wata ƙaramar yarinya. Da yake dai nufin Allah ne sai ya auri amaryar tasa. Ana satin bikin ne ya kai matakin Field Marshal. Aka yi bikin wannan gagarumin ɗaukaka da ya samu. Don a yanzu kam duka maƙiyansa rikiɗewa suka yi suka koma masoyansa. A sati da ya zagayo ne aka yi bikinsa da matar tasa, duk kuwa da cewa bai sha ta daɗi ba, amma alhamdulillah. Mai sauraro, wannan shine ɗan takaitaccen tarihin Field Marshal Muhammad Mahmud Tafida. Ita ko uwar gidansa, wato Professor Hajiya Maryam Tahir Tafida, shine asalin sunanta. Mace ce mai ji da kwalisa da iya yi da izza, uwa uba ga arziki da sanayya a wurare. Asalinta 'yar jihar Yobe ce a garin Damaturu. Mahaifiyarta 'yar asalin Taraban Jalingo ce, mahaifinta kuma shine ya kasance ɗan Yobe. A ɗakinsu ita ce ta huɗu, yayyanta uku, kuma ita ɗin ce dai ta ƙarshe. Amma a gidan baki ɗaya ita ce ta shida, dan mata biyu ne da mahaifinta, mahaifiyarta da kuma uwar gidanta. Hajiya Maryam mace ce mai son jin daɗi. Tun haihuwarta aka nuna mata ita ɗin ta daban ce, don kaf dangin su ana ji da ita domin ta kasance mai sunan mahaifiyar babanta. Tun tana yarinya aka saka ta a makaranta mai kyau, take samun dukkan abin da take so kuma abin so ga kowa. Tun tana aji uku a primary school mahaifiyarta ta rasu, sai ta koma hannun kanwar mahaifiyarta, wato aunty ɗinta, yayin da yayyanta da suke ɗaki ɗaya suka ci gaba da zama a gidan a ɗakin mahaifiyarsu har lokacin da suka kai munzalin aure aka aurar da su. Ita kam ta samu jin daɗi a wajen aunty ɗin nata, tana karatun ta lafiya ƙalau, amma matsalar shine yawan samarin da ke mata tururuwa a lokacin da ita ɗin ba su ba ne a gabanta. Don sosai ta ɗora buri a rayuwarta ba nan kusa ba. Komai take buƙata tana samu don mahaifinta na da rufin asiri daidai gwargwado, so ba ta da matsalar financial stops. Tana primary 6 a makaranta Allah yau mahaifinta rasuwa, ta yi kuka sosai don rasuwar ta girgiza ta, don kasancewarsa a tare ya yi adin mata value a rayuwarta. Bayan rasuwarsa aka rarraba musu gadon su, kowa ya tafi da nasa. Ita dai nata a gona aka yi investing mata, kuma nata gadon babu laifi ana samun amfanin gonar, ana mata bukatunta na yau da kullum. Tana kammala karatunta na primary school aka sama mata admission a GGSS Kawo Kaduna, inda ta fara daga JSS 1. Kwata-kwata bata tsaya shiririta ba, ta riƙe abin da ya kai ta sosai. Babu ruwanta da wani ƙawayen shiririta, don tana da buri ba kaɗan ba a rayuwarta. So take ta dage ta yi karatu don nan gaba idan ta girma ta samu miji mai babban matsayi ko ɗan kasuwa ko kuma wani kusa a gwamnati mai kumbar susa ko ma'aikacin gwamnati mai kuɗaɗe da yawa. Ita dai ba ta son talauci, ba ta son fatara, ko sunansa wai ba ta son ji, yana janyo mata ciwon kai. A haka ta yi ƙawa ƙwaya ɗaya, kuma ita kanta.
Diyar masu da ɗan shi ce, wato Khairatu. Su biyun nan suka yi isolating kansu a ajinsu, suna karatunsu har suka kammala junior secondary school, suka koma senior secondary school, dukkaninsu science class suke. Har a gidajensu an san da zaman amintar nan tasu, kuma an yi approving nasa, don babu ƙarya suna mai da hankalinsu ga karatun Islama da na bokon, duk sun hada don burge mazajen da za su aura. Suna SS3 suka zana final exam ɗinsu, inda bayan hakan ne suka koma gida zaman jiran sakamako. Daidai lokacin da amincinsu da Kairatu ya ƙara tsamari, har Kairatu ta fara faɗa mata plans ɗin iyayenta a kanta akan aurar da ita za su yi ga ɗan uwanta, wani babban shahararren ɗan kasuwa mai kasuwancin ƙasa da ƙasa. Ranar kusan kasa bacci Hajiya Maryam ta yi, jin burinta na neman cika akan aminiyarta ta kud da kud. Kenan Kairatu za ta tafi gidan hutu da jin daɗi, amma ita bata san matsayarta ba. Abin ya jiƙa mata zuciya sosai, amma bata saba da hassada ba, don haka ta yi addu'a akan Allah ya yaye mata hassadar da ke kokawar fin ƙarfinta. Bayan sati 2 duk abin ya fitar mata a kai, ta gyara alakarta da aminiyarta, suka fara shirin bikin Kairatu, don an saka akan watanni 2 masu zuwa, kuma bikin za a yi shi ne a matsayin bikin yan gayu daidai misali. Da result ɗinsu ya fito ne suka samu sakamako mai kyau sosai. Daga nan aka fara nema wa Hajiya Maryam gurbin karatu a Kasu, inda ta kasance cikin department ɗin medicine. Haka ma Kairatu ta fada a department ɗin medicine, amma ita a ABU Zaria ta samu gurbin nata karatun. Bayan shigar su jami'a da wata ɗaya aka yi bikin Kairatu, aka kai ta matattarar kasuwanci wato Lagos. Tun lokacin Hajiya Maryam ta koma wata shiru-shiru. A bikin Kairatun ne ita ma ta samu wani ɗan kasuwa mai kumbar susa. To fa shi kaɗai ɗin nan ne ya zame mata kamar komai. Sosai yayi spoiling nata da kuɗaɗe, kuma antinta ba ta hana ta, don wani irin halin ko in kula take nuna wa Hajiya Maryam ɗin. Ba don komai ba, sai dan kanin kamar Maryam ɗin na da ƙashin arziki, ita kuma nata 'ya'yan duka burjik na zaune a gida babu mashinshini, ko mahaifinsu bai san wani karatunsu ba. So a fili takan nuna wa Hajiya Maryam ɗin son tsakani da Allah, amma har ranta ba da gaske take son nata ba. Don haka lokacin da ta zo mata da batun ai ga wani ɗan kasuwa ya zo mata da zancen soyayya, a wannan shekarun da take 17, matar nan ta rinka yi zata wai ta amince ta samu arziki, ta duba aminiyarta mana. Ai kuwa Hajiya Maryam ta zauna akan mata'ul hayatud duniya da matar nan wacce take a matsayin uwa a gurinta. Burin yau daban na gobe daban, haka ta sakankance. Kafin watanni 3 mutumin nan ya wanke Hajiya Maryam, ya kwalliye ta da kuɗaɗe masu ɗanbin yawa. A daidai wannan matakin ne kuma ɗan uwanta na jini, ɗan yayan mahaifinta, ya zo mata da maganar aure, amma sam ta ƙi kamar bare, ta yi masa rashin mutunci da wulakanci, ta yi masa korar wulakanci. A tafau ita dai ta ga ɗan kasuwa shi take so, gani take shi ɗin wani matsayi da mataki ya taka a rayuwarsa da zai tunkare ta da batun aure. Ai kuwa antin nan nata haka ta rinka ziga ta, ganin za ta samu madogara na har abada da ɗan uwanta na jini, ta rinka cusa mata kwaɗayin abun duniyan da ke tare da wancan mutumin, wanda sanin kanta ne sarai ɗan kasuwa ne, kuma wata rana zai iya haɗuwa da ibtila'in rayuwa ya faɗa jarrabawar babu. A wannan lokacin da ɗan uwanta ya neme ta da batun aure ta ƙi, sai da anti ɗinta ta rinka shige da fice akan ko ɗaya daga cikin 'ya'yanta ne Allah ya wanke masa idanu ya gani ya ce yana so, amma haka ta gama asarar kuɗaɗen ta kaf, bata samu biyan buƙata ba. Abin ya dame ta sosai, amma ta basar ta ci gaba da dilmiya Hajiya Maryam a kogin soyayyar wannan ɗan kasuwa, tana da cire mata son ɗan uwanta duk dan kar ta fi ta zarra tafi 'ya'yanta farin jini. Ana haka kwatsam sai wani bala'i ya faɗo ma wannan ɗan kasuwa ɗin, inda kayayyakinsa da aka sako su daga Dubai suka tsaya cak a boda a matsayin kayan kame, kuma an tsinci hodar Iblis a ciki da wiwi da dai sauran kayan maye. Ai take hankula ya tashi, musamman antin Hajiya Maryam, dan ba haka ta so ba. So ta yi a yi musu aure tukunna sai bala'in nan ya faɗa musu a tare. Jin haka Hajiya Maryam da ke makaranta ta dawo gida, duk hankalinta ya tashi. Ganin last hope ɗinta a rayuwa ya faɗa a ƙasa warwas. To dama a matsayin second wife zai ɗauke ta, amma wannan ibtila'in ya sa dole ya zo ya bata haƙuri akan kawai su haƙura da juna, dan bai da wani ƙarfin riƙe mata biyu da 'ya'ya. Haka tana kuka ta zo ta faɗa wa anti ɗinta komai, ba dan rai ya so ba, ta ɗan lallashe ta. Tun daga lokacin sai Hajiya Maryam ta rasa madogarar dafawa. Tana dai karatunta ne, amma hankalinta ya karkata ga yaya rayuwarta za ta juya nan gaba. Ga dai Kairata aminiyarta nan tana ta faman jin daɗin rayuwarta a gidan mijinta, to ita fa yaushe mai arzikin zai zo mata shine bata sani ba. Haka ta ci gaba da manejin rayuwarta, tana addu'ar samun miji mai kuɗi don fa ta tsani fatara. Kwatsam ran nan suna hira da Kairatu da ta kawo ziyara wa iyayenta, sai ta labarta mata komai, bata ɓoye mata ba. Nan kuwa Kairatu ta ga rashin wayan Hajiya Maryam ɗin, don sai a lokacin ne take gwada mata illar gujewa ɗan uwanta da ta yi. Sai kuwa idanunta suka wartsake tarau, ta gane efa ba tsakani da Allah antin nan nata take son ta ba, don ta tuna yadda take tsawatar wa 'ya'yanta idan sun yi laifi, amma ita kam ko oho, komai ta yi daidai ne. Sai ta ce ai ita marainiya ce, ba uwa ba uba ba kakanni. Abin da ya a zahiri mutum zai yi zaton gaske ne har zuciyarta, amma a baɗini.
Allah kaɗai ya san zuciyar mutum. To a ranar Kairatu ta saka ta suka zauna, ta tsara wasiƙa ta hankali da nuna tsantsar biyayya da nadamar abin da ta yi a baya. Suka daidaici lokacin da yake gari, suka nemi unguwarsa, tunda dai ɗan uwanta ne. Aka ba da takardar ga mai gadi, su kuma suka koma gida. A ranar ko da Hajiya Maryam ta koma gida, sai bata damu da nuna wa anti ɗin nata ai ta gano bakin hali da hasada take yi mata ba. Ta ci gaba da pretending kamar ita ɗin wawuya ce kamar da. Rayuwa ya ci gaba, abu har sati ɗaya babu amsa, sai ta kuma komawa gidan su Kairatu. Allah ya taimake ta, bata riga da ta wuce garin mijinta ba. Ta nuna mata damuwarta akan rashin dawowa da amsar saƙon da bai yi ba. Sai Kairatu ta nuna mata wata hanya, wato ta bibi sawun dan uwanta wanda yake nan kamar abokin shi dan uwan nata. Ta yi na'am da shawarar ta, ta yi mata godiya, ta bar gidan. Bata tsaya ko ina ba sai gidansu, inda ta nemi dan uwanta da suke ɗaki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, wato Jafar. Ta saka masa kuka kamar za ta yi hauka, ta rinka kuka sosai tana roƙonsa akan ya taimake ta, ya roƙa mata dan uwan nan nata ya dawo, tana son sa tsakani da Allah kuma za ta amince ta aure shi. Ai kuwa ta sha faɗa ba kama hannun yaro, dan tun fari yana cikin masu yi mata faɗan ta amince da tayinsa, amma kwata-kwata ta ƙi. Ta nuna anti ɗin nata ta fi su santa, shi yasa ya zuba mata idanu kawai har sai da ta kawo kanta. Korarta ma yayi, ta rasa abin yi, tana barin gidan kamar taɓaɓɓiya, ta nufi unguwar mahaifiyarsa. Da ƙyar ma aka barta ta shiga ciki, tana kuka tana bori. Ta je ta yi mata sujjada tana roƙonta akan ta roƙan mata shi ya dawo ya aure ta, idan ba haka ba mutuwa za ta yi. Abin sai ya ɗaga wa mahaifiyarsa rai, duk da tana sane da ƙiyayyar da ta taɓa nuna wa ɗan nata a baya kafin ya yi aure, sai dai bata nuna ba. Ta ce ta tafi ta kwantar da hankalinta, in dai ita ta haife shi to ta kaddara ya aure ta, an gama. Da tsantsar farin ciki ta koma gidansu, har anti ɗin nata ta rasa dalilin farin cikin nata. Ta yi tambayar har ta gaji, ta ƙyale ta, dan yanzu ta yi hankali, ba komai take faɗa mata ba. Bayan kamar kwanaki 4 kawai ta jiyo muryar anti ɗin nata tana kiranta. Ko da ta fito sai ta ga yanayinta ya sauya, ta rinka tambayar ta yaushe ɗan uwan nata ya dawo ya ce yana son ta, har aka saka biki ba tare da sanin ta ba. Ko oho ta nuna mata, ta ce Allah ne ya ga zukatansu ita da shi, shi yasa ya maido mata shi, kuma ya ga zuciyar maƙiyansu, shi yasa ya cusa musu bakin ciki don su mutu. Daga wannan maganar ta wuce abinta. Tun daga wannan rana gaba mai tsanani ta shiga tsakanin Hajiya Maryam da anti ɗinta Saudatu. Shirin biki dai babu wasa, aka yi shiri sosai. Sai a sannan ne Hajiya Maryam ke gode wa Allah da ya cece ta daga fadawa hannun maƙiyarta. Jin kai da iyayi ya ƙaru sosai ganin za ta auri wani a ƙasa, da aminiyarta Kairatu kaɗai ta yarda, don haka duka plans ɗinsu tare suke yin sa ba tare da sanin antin Hajiya Maryam ba. Kuɗaɗe sosai ya aika mata da shi don yin shirin da za ta yi. Duk ita gani take yi mahaifiyar ɗan uwan nata ce ta tsaya mata, bata san cewa har yayanta Jafar ya tsaya mata ba. Don sosai ya sassauto da zuciyarsa akan yayi haƙuri su zauna kamar normal couples, kar ya saka rashin kirkin da ta yi masa a baya. Shi kuma wannan dalili ne yasa ya yafe komai a zuciyarsa, kuma yana ganin kimar Jafar sosai, shi yasa yayi biris kamar babu abin da ya taɓa faruwa. Aka yi biki, sauran dangin Hajiya Maryam duk sun zo, amma antinta sam ko cokali kin yi mata ta yi, ita dai cewa ta yi oho, babu abin da ya shafe ta. A gidan mijin nata ai za ta tara duniya ma idan tana so. Ranar da aka ɗaura auren Hajiya Maryam da ɗan uwanta Field Marshal Muhammad Mahmud Tafida, ranar sai da ta yi sallar godiya ga Allah da ya taimake ta ya bata abin da take so. An kai ta gidanta daban, ita da ‘yar uwar zamanta wato Bilkisu matarsa ta farko ba su taɓa samun matsala ba har Allah ya karɓi rayuwar Bilkisu. Bayan auren nasu ne ya sauya mata makaranta zuwa Abuja University, ya kashe mata kuɗaɗe sosai, aka bata abin da take so wato medicine. A haka rayuwarsu ya kasance har ɗan rainanta Mahmud ya girma, wannan kaddara ta sauko musu ta rasa ransa a jirgin excursion. Ta yi matuƙar ƙoƙarin ganin ta yi balancing komai a gidan mijin nata, duk da struggles ɗinsa da jin daɗinsa. Ta yi dabara da wayan ganin sun yi sharing nasa tare, ta saka dan dole ya yarda da ita completely. Tun baya so har ya given up, ya kai matakin da baya iya komai sai da shawararta. Suka zama ɗaya kamar glue. Jin daɗin aurenta take yi ba na wasa ba. Ga 'ya'ya Allah ya bata, ga ilimi daidai gwargwado, don hatta da 'yan uwanta sun san nasu ya samu arziki. Tukuru take nutsuwa ta yi musu hidima. Da fari ba ta sauraron anti Saudat ɗinta, sai daga baya da mijin nata ya rinka nuna mata rama shari da shari ba riba bace, sannan ta fara kyautata mata ita ma. A haka tana tare da iyali tana karatu har ta kammala da doctor degree ɗinta, ta samu aiki a ABU Zaria. Tana lecturing kuma tana wani karatun, ga kula da family ɗinta. Amintakarsu da aminiyarta Hajiya Khairatu amintaka ce ta gaskiya da gaskiya suke yi. Lokaci na tafiya, babbar 'yarsa takwarar maza illo ɗinta wato Habiba ta kai munzalin aure, don kaf ta yi karatunta tun wuri a ƙasar China har ta kammala, ta dawo aka buɗe mata wurin kula da dabbobi wanda ya zamo garkuwarta a rayuwa. Matsalar fari shine rashin masoya da ta yi, sai da aka yi kamar ana yi sannan aka samu wani Ɗan abokin mahaifin nata ya nuna ya amince da haɗin da za a yi musu, dan shi ma tura masa ita aka yi. A haka aka yi auren, ba wani soyayya sai bin umarni, don saboda mahaifin nata ya sauƙaƙa lamura. Gidan da suke zaune a ciki ma shine ya ba da, kuma ya ƙara masa jari a kasuwancinsa da yake yi na ƙasa da ƙasa. Aka yi biki, ya yi blending kamar auren soyayya. To ko da aka yi bikin, hankali ba a kwance yake ba, don matsalar yau daban ta gobe daban. Haka mahaifiyarta ke tausar har ta haƙura ta koma ta ci gaba da zaman. A rayuwarta zaman yanci take so ta yi, ganin marriage life ɗinta tamkar wani forever and ever jihadi ne take yi, ganin kamar takura mata ake yi a gidan mijin nata. Haka tun tana biye masa da biyayyar dole har ta tarje masa, ya kai wata rana ya yi mata dukan tsiya. To tun daga ranar ya gama raina ta, ga karuwa da ta ratsa tsakanin su na ɗiya mace mai sunan Hajiya Maryam. Da fara ta ɓoye, amma daga baya da abin ya ishe ta sai ta faɗa wa mahaifiyarta. Ai kuwa ta ɗauki zafi da bala'i akan ba jaka ta kai masa ba da zai dinga dukanta anyhow. Shi ko ya ba su option guda biyu. Na farko, ko dai ta bar Habiba ta yi facing reality na aurenta, ko kuma ya sauwaƙe mata ta komo musu gida da zama tunda suna masa katsalandan a rayuwar gidan. Tun daga wannan rana Hajiya Maryam ta shiga taitayinta, ta sha jinin jikinta, amma daga baya ta shiga ta fita, ta ɓadda kuɗaɗe aka nema wa 'yar ta yanci a gidan mijin nata. Da haka suka samu damar yi masa rashin mutunci son ransu, kuma haka za ta zo ta ɗauki 'yar nata idan za ta yi tafiyarta ta tafi da ita, idan sun dawo shegari ta koma gidan mijinta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.